Bana ji duk Najeriya akwai wanda Allah iya sutura a siyasa irin wanda iyo Malam Ibrahim Shekarau. Shine wanda duk inda ije a faɗin tarayyar Najeriya a haɗa gosulo ya leƙo, za ka ga al'umma sun cika a duk taron da ake, ko na sarauta na gargajiyar garuruwan, ko na wanne iri ne na al'adar gari, ko na wanne iri ne na addinin garin, in dai malam ya je, hankali da kallo kansa yake koma. Shehu Wada Sagagi ɗan ta shi aiki ike wa Kwankwaso. Shehu Wada Sagagi ba halattaccen cikakken ɗan jam'iyyar PDP ba.
Da me za ka dogara idan aka tsiye ka misali, menene hujjarka?
Dogaro na shine cewar Kwankwaso ne shi su, sannan kuma duk abubuwan da suke yi nasu na Kwankwasiya muna ganin ire-iren su da yawa a cikin tsarin su. Duk abin da NNPP take yi tana yi da mutanen PDP ɓangaren Shehu Wada Sagagi.
To wannan ba iya cewa. Shin za ka iya gaya mana waɗanne shirye-shirye kuka yi domin cimma nasara a wannan zaɓe da yake tafe?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah Ubangiji madaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yi mamaki sosai da mutane masu irin wannan maganganun suke fitowa har yanzu suke kwatankwacin wannan kalaman, ko da yake ni dai na daɗe ban ji ba, banda yanzu da na ji kai min tambaya akan abin da ya shafi yaɗa an gizo da mai girma sanata Dr. Malam Ibrahim Shekarau da mabiyansa, mu kenan sauran jagorori, har ita kanta majalisar shura ta ƙasa. Na tabbatar kowa yana sane da irin gudunmawar da muke ba jam'iyyar PDP tunda muka shigo ta, babu dare babu rana, siyasar ma ta dawo hannun mai girma sanata Dr. Malam Ibrahim Shekarau. Kuma ina so in maka albishir da cewa Allah ne ya taimaki jam'iyyar PDP ta faɗo hannun malam, domin na farko malam dai uban jam'iyyar PDP ne, kuma malam a dukkanin jam'iyyar siyasa da ka sani a tarayyar Najeriya tana kwaɗayi tana marari ina ma a ce malam yana tare da ita. Da yawa yanzu nasarar da mu muka fara ma samu da muka shigo, akwai wanda suke takarkarin gwamna ma a wasu jam'iyyu sun ce manufar da Malam Ibrahim Shekarau gudanar da gwamnatinsa ita za su kufa su yi nasu salon mulkin idan sun samu dama. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce ga duk ɗan jam'iyyar PDP. Ta tabbatar mana da cewar lalle jagoranmu Dr. Malam Ibrahim Shekarau ya yi wani abin alkhairi wanda jama'a suke kwaɗayi, sannan kuma ya taka rawar gani a siyasance wanda duk wasu 'yan siyasa suke da kwaɗayin a ce sun kwaikwaye shi ko kuma sun zo gare shi. Sai yasa kullum inda aka ce yau iya Kano ko yana Abuja, musamman a ce ba aiki a Abuja, gidansu da ofisinsa a cike suke ganin mutane, ganin mutane.
Wai da mu je kai tsaye ga zaɓe yana ƙara karatowa. An ji kuma daga ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau kamar babu wani abu da yake motsa ganin an cimma nasara.
Ina mamaki ka ce babu wani abu da yake motsawa.
To idan akwai idan akwai me wane ƙoƙari kuke ko kuma wane motsi ake yi?
Yanzu zancen da nake ma, yanzu zancen da nake ma, kafin in zo wannan ma mai ƙoƙari muke, ina gode mai girma shi ɗan takarar shugaban ƙasa da kuma ragowar jagororin jam'iyyar PDP na ƙasa, yadda a dukkanin jagororin jam'iyyar PDP da muke da su a Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, babu wanda ya ga ya dace a matsayi na gogaggen ɗan siyasa, a matsayinsa na masanin harkokin al'umma da siyasa, a matsayinsa kuma na gogaggen malamin makaranta, ya zaɓo Malam Ibrahim Shekarau ya masa muƙami na special advisor akan harkokin gwagwarmayar yaƙin neman zaɓensa. Tun daga rikicin su Peter Obi da rigingimun da suke faruwa a jihohi daban-daban, shigowar mu ya kawo na kasta akan wannan rigingimin. Ba wai maganar jihar Kano muke ba kaɗai, jagoran mu jagora ne a Najeriya. Akwai ya iya ƙoƙarin sa kan wannan fitinar ta Peter Obi, ya yi ƙoƙari ya sulhunta da yawa, wasu abubuwan sun ragu da har yanzu ba a samu abin da ake da buƙata ba. Jihohi daban-daban da suke da rigingimu na 'yan takarkari, malam ya shiga ya magana, kuma da yawa wasu abubuwan ma shi kansa waziri malam yake tura a wakilci, ba ɗauko ba saboda siffarsa da kuma nagartarsa. Yanzu ya ɗauke shi a yau ɗin nan da da nake ma suna ƙasar Ingila, tattaunawa za a yi da shugabannin 'yan takarkari kai na shugabannin ƙasashe na duniya. Sai ka isa ma za a gayyato ka. A nan Najeriya akwai su, ba waziri ne kaɗai ba, amma mu sunan waziri muka gani kuma waziri shi muka gani a can.
To amma idan aka tafi da Malam Shekarau Ingila, Misali, da aka tafi da Malam Ibrahim Shekarau Ingila domin a nuna wa al'umma cewa ko 'yan jihar, 'yan ƙasar Ingila, cewar Malam Ibrahim Shekarau ya isa wani abu ne shi a wurin Atiku.
Sannan da ya tashi tafiya bai tafi shi kaɗai ba, Sai ya ɗauki Malam Ibrahim Shekarau.
Ina alfanun haka matuƙar su 'yan Najeriya ba su gane cewar za su iya yadda da Malam Shekarau su aminta su zaɓi Atiku Abubakar a zaɓen da ke tafowa?
To muka zo Kano ma aka aminta da malam a APC, ka duba dai tafka tafka da zunubin da APC take da shi. Da iya fushin da al'umma suka yi, ba ma maganar wai tarayya ba, har a nan Kano. Ba wanda ya taɓa tunanin Ganduje zai koma, kawai da wasa ba a taɓa tunani ba sam. Kuma ba wanda ya taɓa tunanin cewar malam ma zai shiga cikin tsarin jam'iyyar APC ta ƙasa. Amma daga can shugaban jam'iyyar APC na wannan lokacin, Adam Oshiomhole, da sauran shugabanni su Amaechi, su waye, manya-manya da suka isa, suka ringa zuwa suna cewa sun tuba abubuwan da aka yi wa al'umma, fuskar malam da bakin malam ne kaɗai zai iya dannar ƙirji. A nan jihar Kano, mai girma Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan Kano, babu irin safa da marwa da bai yi a gidan malam ba, ganin cewar idan an ga malam a cikin tafiyarsa, duniya za ta yarda da cewar iya laifukan da aka yi wa al'umma cewar an zo ƙarshen su, kuma za a wanke wa mutane zuciya saboda yadda malam ya gudanar da mu'amalarsa a gwamnatance, ya gudanar da gwamnatinsa, mutane sun yi appreciate wannan. Amma abin takaici, zancen da nake ma, da muka shigo Allah ya taimake mu, duk inda malam zai sa kafa akan podium suna shargallansu, suna bushashar, suna sharholiyarsu, ana tafi ana iyo. Amma mu sai mun buɗe da kabbara, sai mun yi sirrul fatiha, duk wani shaidan da shaidaniya sai mun kore su daga wannan gurin.
To me yasa Malam bai koma tafiyar da Abdullahi Umar Ganduje ba baya, duk Safa da Marwa da kace yayi ta yi ganin ya koma.
Allah Ubangiji ya tabbatar mana da wannan tsarin. Amma da aka zo ai ya shigo, shine a yanzu nake kai ka. Amma da aka zo Allah ya tabbatar da nasara, wanne irin kazantar ta fita baya, Allah wadaran ta fita baya daga federal government zuwa duk inda kake tsammanin akwai APC.
A wani ɓangare, a na malam ɗin ko kuma a na
Daga ɓangaren su, abin maimakon i canja zani sai ya ci gaba.
ɓangaren?
Ɗan kallo baya cikin nutsuwa, wanda yake wasan baya cikin nutsuwa, mu da muka yi tsarin ba ma cikin nutsuwa, wanda suka zaɓe mu ba sa cikin nutsuwa, wanda suka janyo mu ba sa cikin nutsuwa, kawai masu nutsuwar daga su sai 'ya'yansu. Wannan tsarin shine cikin yardar Allah muka shigo jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin mai girma sanata Dr. Malam Ibrahim Shekarau, a bisa jagorancin Wazirin Adamawa mai girma Alhaji Atiku Abubakar. Za mu canja ƙasa da ƙarfin ikon Allah a cikin wannan jam'iyyar. Kuma na ji daɗi a jihar Kano kamar yadda mutane suke ta ba mu goyon baya, ake ta addu'o'i, a tsaya kamar yadda Malam yake faɗa, ba dare ba rana, a tabbatar an ja hankali na mutane matasa, ana ta amfani da su, ana ba su abubuwa na rashin ɗa'a.
Na ɗauka a jawaban naka zaka ce kamar yadda shi mai ɗan takarar shugabancin Najeriya PDP Atiku Abubakar ya yi ƙoƙari wurin janyo Shekarau cikin ku, kamar yadda wasu ke zargin cewar ma siyo shi akai, an yi amfani da kuɗi ne wurin jan shi PDP saboda a ci nasara a wannan zaɓen. Na ɗauka zaka ce haka.
To in ma an yi amfani da kuɗi ne wajen siyo Malam Ibrahim Shekarau, dama wanda ya san darajar goro ai shi ke yayyafa masa ruwa ya lulluɓe da algarara. Wato sanin cewar Malam Ibrahim Shekarau nagartacce ne, sanin cewar idan an haɗu da shi ana samun nasara a zaɓe, sanin na farko Buhari ya haɗu da Malam Shekarau ya ci zaɓe, na biyu Malam Ibrahim Shekarau Ganduje ya haɗu da shi ya ci zaɓe, Buhari ya ƙara shigowa a APC ya haɗu da Malam Ibrahim Shekarau a lokacin da kowa yi tsammanin gwamnatin su ta ɓare, sun ci zaɓe. Dan Atiku ya zo ya kashe kuɗaɗe da duk abin da ake sayar ɗan adam ko ɗan siyasa, ko ba laifi ba ne.
So idan
Amma ina tabbatar ma Malam Ibrahim Shekarau babu wani ciniki. Mu maganar yaya za mu yi mu tsira da mutuncinmu, yaya malam zai kare mutuncin mu da muke bin sa, wannan ita ce.
Waɗanda ka lissafa waɗanda ka lissafa sun yi amfani da Malam Ibrahim Shekarau sun ci zaɓe, kusan mutum huɗu ka lissafa.
Kar ka manta sanata kujera ce da mu fa muka watsar a wani gurin.
So me yasa har yanzu Malam Ibrahim Shekarau ba a iya lissafa wasu abubuwa da za a ci ya samu sanadiyar siyasa ba? Wasu na ganin wannan tsalle-tsallen da yake nesa har yanzu bai da makoma a siyasa.
A wace
PDP ma ana tunanin nan gaba zai iya ƙara barinta. Saboda
waye kare tarihin gwamnatin siyasar jihar Kano? Sannan a siyasance waye riga sa
shi ma ya riƙe muƙamin da Malam Ibrahim Shekarau bai riƙe ba.
Menene ne?
Kuma ya yi gwamna na shekara Ya yi gwamna na shekara 8 shi ma Kwankwaso.
Ambassador ne malam bai riƙe ba. Amma ba a tsitsinke a daddafe,
Kuma ya yi ɗan takarar shugabancin Najeriya har karo.
amma banda yanzu ba sunansa bai taɓa fito a ballot paper ba. Muka kar ka mata shekara 10 back sunan malam ya fito a ballot paper, kuma malam yana cikin elders na ƙasa.
Abin da Kwankwaso yake da buƙata kenan, shine ciwon da ya tsaya masa ya fito takara. Amma ba wai an fito takara ne domin a ci ba. Inda an fito takara ne domin a ci, za a mutunta al'ummar jihar Kano, za a mutunta al'ummar Najeriya. Duk wanda aka haɗu da shi a hanya za a mutunta shi. Duk inda hatsari ko jaje ike na ɗan Kwankwasiya za a gan shi. Amma wannan duk ba na da Kwankwasiya ba ce.
To don me Kwankwaso ya fito takara kenan?
Ya fito takara ne domin ya gwada capacity.
Ma'ana ƙarfin da yake da shi a Kano ko a Arewa.
Ya gwada ƙarfin da yake da shi kuma ya shiga cikin ballot paper. Duk abin da za a ƙasa nan gaba za a ce za a kira shi a matsayin ɗan takarar, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa.
To a iya cewa kenan ya samu damar da shi Sardauna bai samu ba kenan.
Wannan ita ce. Amma takarar ai an sai da ita. Takarar Kwankwaso ba ta Kwankwaso ba ce.
To kana gani idan ya samu wannan dama bai samu wani matsayi da shi Sardaunan Kano bai samu ba?
Idan ya samu wannan dama, akwai har yanzu bai gama, bai kai ba har yanzu. Don shi ba basarake ba ne.
Me ya rage masa?
Sannan bayan ba basarake ba ne, sannan shi ya yi sanatan da ifi kowanne sanata kawo aiki a yankinsa. Shi ne sanatan da ifi kowanne sanata yawan ƙuri'u a tarayyar Najeriya. Shi mai girma Sardaunan Kano. Sannan mai girma Sardaunan Kano ya riƙe shugaban principal na tarayyar Najeriya. Sannan ya yi ministan ilimi. Shi ko ministan ilimi sai mai ilimin, sai gogagge wanda i nisa a takarda, i nisa a Alƙur'ani, in dai a ɓangaren ƙasar Hausa ne. To wannan shine ike cika cikakken minista. To malam ya kai duk ta inda baka tsammani. Kuma malam muna godiya wa mun ga yadda aka fito da kwamitattaka ɓangaren 'yan Kwankwasiya da suka shigo PDP an ba su damar su, ɓangaren Ambassador Aminu Wali an ba su damar su, ɓangaren shi kansa mai girma Sardaunan Kano an ba mu damar mu, sannan ɓangaren a ɗan maslaha Yusuf Ado Kibiya su ma an ba su damammakin su, kuma ba a taɓa
Yanzu ka ce iya ɓangaren Ambassador Aminu Wali, baka ce ɗaya ɓangaren na Shehu Wada Sagagi ba.
kasafta. Ɓangaren Shehu Wada Sagagi ana maganar jagorancin jam'iyyar PDP, wancan barbabbin tsarin mu ba za mu zo mu.
Amma tsaginsa ba ka ba takarar gwamnan Kano.
Ai shi ɓangaren Shehu Wada Sagagi ai majigi ne na hoton wani ɗan takara a wata jam'iyya.
Wani ɗan takara?
Ɗan takarar jam'iyyar Kayan Gwari. Shehu Wada Sagagi ɗan ta shi aiki ike wa Kwankwaso. Shehu Wada Sagagi ba halattaccen cikakken ɗan jam'iyyar PDP ba.
Da me za ka dogara idan aka tsiye ka misali, menene hujjarka?
Dogaro na shine cewar Kwankwaso ne shi su, sannan kuma duk abubuwan da suke yi nasu na Kwankwasiya muna ganin ire-iren su da yawa a cikin tsarin su. Duk abin da NNPP take yi tana yi da mutanen PDP ɓangaren Shehu Wada Sagagi.
To wannan ba a iya cewa ku ne kuka yi sake ba kenan ko 'yan jam'iyyar PDP?
A wannan sake mutum ne
Har shi Kwankwaso ya iya tsame mutanen ku ya kasance suna jam'iyyar ku amma suna mai aiki.
A bayan jam'iyyar ba ne, daman na mutanensa ne. Wannan gumama ce Kwankwaso i kasa ta, kuma wannan gumama ita ce take nema ta dame mu. Akwai waɗanda suke nan sun shigo cikin tsarin ana haɗa shedanci da su, duk da an yi DG, sabon DG a Dr. Yunusa Adamu Dangwani, kuma abubuwan duk wanda yake cikin wannan jam'iyya babu wanda suka samu korafi. Amma akwai wasu gyauro, wasu tsirari da muke ta jin kunkuni kunkuni. Kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske a wanda muka yi zaton cewar shine DG na raka kamfen ɗin Atiku da kuma jam'iyyar PDP a Kano. Allah bai bashi wannan dama ba, ya fito a mataimaki, ya kuma yaba wannan abin, kuma ya yi godiya. Godiyar ita ce ba sai da mukami ba ma zai taya Atiku aiki. Mu da mun buƙatar maji hajji sallah, ya za ka taimaka? Wanda aka ba mukami an ba shi ne domin izo i taimaka, ko kuma ana ganin cewar zai iya yin wani hoɓɓasa.
To amma gashi a Kano a doka ɓangaren Aminu Wali ba su aka ba wa takarar gwamnan Kano ba, ka gani idan ku ci gaba da tallata tsagin a kamar kuna lalibi ne a cikin duhu domin babu abin da za ku samu?
Ai ba ma talla a yanzu, domin duk abubuwan da suke suna gaban kotu. Maganar kuwa da take gaban kotu, kallo da addu'a da sauraro shine namu. Kuma muna yin kyakkyawan zato cikin ikon Allah takara za ta dawo hannun Sadiq. Muna yi wa kotu kyakkyawan zato kotun da muka ɗaukaka ƙara za ta dawo da mai haƙƙi haƙƙinsa. Muna yi wa kuma alƙalai da lauyoyi da suke wannan gurin kyakkyawan zaton cewar za su tsaya tsayin daka su ga an ƙwato wa talaka da kuma shugabannin jam'iyya haƙƙinsa akan abin da suka zaɓa kuma suke so su gani.
To a matsayinka na mai biyayya ga shugabancin jam'iyya da kuma bin doka da oda, idan aka ce ba tsagin Aminu Wali ne suka samu nasara a kotu ba, shin za ka bi ɗaya ɓangaren ne ku yi mubaya'a a tafi tare a tsira da mutunci ko?
Ai kafin a je ga kotu, abin da duk uwar jam'iyya ta ƙasa ta aiko mana da shi, mun tabbatar jagoranmu mai biyayya ne.
Wai da ka dai amsa dai tambayar, za ka haƙura kai ka zubar da makamanka ka bi ja?
Duk abin da kotu ta yi da kuma uwar jam'iyya ta ambata mana, mu masu biyayya ne.
Domin gidan Malam Ibrahim Shekarau ba a san mu da turjiya da a irin wannan haurage ba, ba mu da wannan tsarin. Mu muna biyayya, muna kuma bin umarni a duk sanda muka yarda da cewar wannan shine jagorancin mu ko shine layin mu. A saɓanin wancan layin da kake magana na Shehu Sagagi ɗin nan. Kuma muna yi wa kotu addu'a Allah ya bata ikon yin adalci. Muna kuma shi wannan ɗan takara Sadiq, muna yi mai addu'a Allah ya bashi dangana. Kuma idan Allah ya tabbatar aka zo ƙarshen wannan abu, za ka ga me Allah zai yi, domin ita nasara ba ta samuwa ta daɗi, gaskiyar magana. Wannan ce ta sa har yanzu jagoran mu bai zauna ba. Malam Ibrahim Shekarau kusan da yake gwamna bai taɓa shan wahala da shiga sarƙaƙiya da rugun tsini irin na wannan lokacin da aka ba shi jagorancin jam'iyyar PDP a jihar Kano ba. Kuma Allah ya yarda da Allah ya tabbatar da Malam Ibrahim Shekarau shine jagoran, duk kusan fitintunan nan tsit kake ji, inda wutar ma muke hango ta ba za ta taɓa tasiri ba.
Ta rigimar takarar gwamnan matsi take ji.
Tsit kake ji. Da ba shi ne jagora ba, da ba haka garin ike ba.
To ya da za a ji? Ai har yanzu araba take PDP a Kano.
PDP
Tunda magoya bayan ku ba san wani ɓangare za su zaɓa a zaɓen gwamnan.
A'a, ko yan PDP shadow, wa'ancan na shadow wanda kake magana, an su ne kawai barazanar kuma shine suna
To amma a yanzu kafin ku ɗauka ƙara fa su doka ta sani, su aka sani a matsayin waɗanda za a zaɓa idan zaɓen gwamna ya zo a Kano.
To kafin kuma a ɗaukaka ƙara ko kuma kotu ta yi hukuncinta, wa INEC ta sanar? Ai kotu ba ita take sanar da ɗan takara ba. Ita kotu nata adalci da yin shari'a da ajiye komai akan gurbinsa da matsayinsa shine. So kuma wani lokacin kotu takan yi kuskure ko kuma a samu saɓanin fahimta, ta yi hukuncin da bai daidai da tsarin ba, sai daga bayan an ƙara dawo an ƙara kaɗe fayil an duba, sai a ga gaskiyar inda take. Muna kyakkyawan zaton gaskiya za ta yi halinta nan ba da jimawa ba. Kuma duk ɗan jam'iyyar PDP yau ba irin ta ce ga Ɗan Buram ba. Duk mutanen Ɗan Buram da duk wanda yake cikin jam'iyyar PDP in dai a Kano yake, da wanda suke ma har ɗan Kwankwasiyar masu hankalin cikinsu, masu mutunci cikinsu, da mutanen APC masu son a kawo canji masu mutunci a ciki, suna nan Ɗan Buram suke yi kuma suna mai addu'a. Amma kotu ta tsaye da abun, tallan ya tsaya cak. Muna biyayya, muna sauraro, kuma babu wani abu da zai kashe mana gwiwa akan tafiyar mu. Kuma yau mutanen nan ko an fito ranar zaɓe an ce ba su ba ne, umarnin su muke bi, wala abin da suka ce za a yi shi za a yi.
To da ƙarshe lokacin namu ya ƙare, da me za ka rufe mana cikin kalmomin da ba su wuce ɗaya zuwa biyu?
To abin da zan faɗa shine, na farko iyaye da 'yan siyasa a ji tsoron Allah, a ja hankalin matasa. A yanzu marasa imani, mutane marasa tarbiyya sun shigo, sun baro guraren da suke can suke yawan ciraninsu, sun haɗo za su haɗe da al'ummar gari, za su zaɓi mutanen da kawai buƙatar su yaya za su yi cad abil su mallaki al'umma, su bautar, su karɓi abubuwan da Allah ya mallaka al'umma, su gadar da su a nasu. Kira shine, mun ga abin da ya same mu tun 2015, mun ga abin da ya same mu a 2019, mun ga kuma abin da ya same mu a yanzu a 2022 nan da ta shige. A 2023 nan da muka shigo, muna addu'a Allah ya sa ita ce shekarar kawo canji. Mu tabbatar mun zaɓi nagartaccen mutum. Kada abin da za a bari rufe idanu. Duk abin da ka zaɓa ranar gobe kiyama Allah sai ya tambaye ka, sai ka tsaya ka amsa tambayoyi. Don me ka zaɓa? Don kwangila ka zaɓa? Don allowance ka zaɓa? Don wani ɗan abu da za a baka? In duk don wannan ne, ka shiga uku. Idan ku dan a kawo canji ne, a kare mutuncin addininka, a samo da al'umma aikin yi musamman matasanmu, a inganta ilimi da lafiya da harkokin ci gaban rayuwa, wannan sai dai a taya ka murna. Ko da waɗanda ka zaɓa Allah bai ba su ba, ka sauke nauyi, domin kana da hujjar cewar ka zaɓi wanda zai iya kare mutuncin addininka. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari.
To masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da ɗaya daga cikin 'yan jam'iyyar PDP a Kano kuma shugaban masu magana da yawun Sardaunan Kano, Dr. Malam Ibrahim Shekarau. Sunana Abdulrahman Hamisu na Madina, huta lafiya.